Ka saurari huɗuban Afakallah ta wannan sati ka ji. Shi yance shi kenan, na saurara. Bayan na ji, sai na kama abubuwa kamar guda shida kurakurai, sai na kira shi a waya ranar Asabar. Na ce masa, "Afakallah, na ji huɗuban da ka yi, ka yi kurakurai. Akwai ɗaya ma, akwai wata gaba ma ka saba ma wata ka'ida sananniya ta ahli sunna, ka ɗauki ra'ayin falasifa da Mutazila baka sani ba." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "He ka zo zan gaya maka." Ya taso ya zo same ni, muka zauna a gindin wannan bishiyar ran Asabar da magariba. Na ce masa, "Ka san a cikin magananka ka ce saboda karantar wanda kake, inda annabta ba a rufe ba, kai ma ka cancanci ba ka zama annabi?" Na ce masa, "Ka san wannan aƙida ce ta falasifa suke cewa annubuwatu amrun muktasab?" Na ce, "Ka san ra'ayin falasifa ne cewa a wurinsu annabta ana samu ne gwargwadon ƙoƙarin mutum da bauta ma Allah, shine ra'ayinsu. Su a wurin falasifa, kai ɗin nan yanzu malam za ka yi ta bauta ma Allah, ka yi ta bauta ma Allah, in bautan ka ta yi tsanani sai ya zaɓe ka zama annabi. Wannan ra'ayin falasifa ne. Amma wajen ahli sunna annabci kyauta ne kawai, ba don bautanka ba, ba don abin to me za ka yi wa Allah ma ka ci har ya ji daɗi ka? A'a. A wajen ahli sunna annabta kyauta ne, Allah yakan zaɓe ka kawai baka, ba don ka masa wani abu ba. Na ce, "Ka je ka gyara." Ya ce to ya ji. Na ce masa kuma da kaza da kaza, ka ambaci sunan Atiku, ga abin da ka faɗa, ka ambaci sunan Tinubu, ga abin da ka faɗa, duk na irga masa. Na ce ka ambaci Balalau, ga abin da ka faɗa, ka ambaci Kabiru, ga Malam Kabiru, ga abin da duk na irga masa. Na ce masa, "To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah." Bayan ya tafi, unfortunately, abun bakin ciki, satin da ya wuce mai biyo wannan kenan, satin da ya wuce wannan, sai ya sake yin wata huɗuba kuma. Da ya sake yin huɗuba kuma, ya sake yin irin abin da ya wancan na hana shi, har ma ya sa matakin huɗuban malamai 'yan duniya, 'yan ciwa-ciwa, makwaɗaita. Ya sake kiran sunan waɗannan mutane ya yi magana a kansu. To shine da na ji, na kirawo shi, na ce masa, "To kaga baka mun adalci ba." Na ce, "Ka san cewa wancan huɗuba da kai ana zargina ni na saka ka, ka san haka? Na kira ka na maka nasiha, ka ce ka ɗauka ka je ka maimaita." Sai ce zai bani uzuri. Ya ce, "Wallahi ba uzurin da ka bani, tunda dai na kira ka zo ka maimaita, ba uzurin da ka bani, ka tafi kawai ka bani guri. Na barranta da abin da kake yi, na barranta." Na ce, "Yanzu kaga sakamakon ka wasu za su fada cikin matsala, su je su zage ni akan abin da ba da hakkina ba, su ce ban maka magana ko ma ni na saka ka, alhali ma na maka gargaɗi." To shine yake cewa wannan sati dai zo yayi gyara. Na ce, "To wannan ya rage naka, ni dai mutane su sani ba ni na saka ka ba. Wannan shine gaskiya, mutane su sani ba ni na saka ka ba. Kuma duk wanda ya ce ni na saka ka, to za mu tsaya da shi gaban Allah, yana neman haƙƙina, ina neman haƙƙina, ni ba ni na saka ka ba." Yawa. Na ce to akwai wani shiri da aka yi a Dabo TV, na saurari shirin tsaf, na ji kan wannan matsala ne ta huɗu ban Afakallah ɗin da magana shi Kabiru Gombe da abin nan. Kun san wani abin mamaki? Lokacin da na kira Afakallah da na ji wancan shiri ɗin, ce masa abin da kai ba daidai ba ne. Buɗe bakin sai ce, "Wallahi malam, akwai manya-manyan malaman Izala da suka goyi bayan akan abin da ya yi, suka ma karfa masa gwiwa, suka ce su ma suna jin haushin abin da su Balalau da Kabiru Gombe suke yi, su ma suna jin." Sai na ce masa, "To idan wasu manyan malaman Izala sun goyi bayan ka, wato kai ne wawan sarki ko? A ji mutuwan sarki a bakinka, me yasa su ba za su fito su yi ba? Kai ne wawan sarki ko? A ji mutuwan sarki a bakinka." Na ce in dai har suna goyon bayan abin da ka yi kuma malaman Izala ne, su su fito su yi mana, a ji a bakinsu. Kai ne wawan sarki? Kai ne wawan sarki? Kuma ya gaya musu nan malaman, ba za a ambace su ba ne, wallahi ya gaya musu, kuma manya ne a Izalan. Suka ce suna goyon bayan abin da yake yi, su ma ba sa jin daɗi abin da Kabiru Gombe da Balalau suke yi. Ce eh, ba sa jin daɗi, su fito su yi magana mana. Kai ne wawan sarki? Kai ne za a ji mutuwan sarki a bakinka? To shi ne wannan shirin da aka yi a Dabo TV. Bayan na ji maganan tsaf, sai ne mudakala, sai na shiga, sai na ce masu, "To na ji sun ce za su je kotu." Na ce eh, suna da hakkin su je kotu.
Suna da haƙƙi dan sun ce je kotu, suna da haƙƙi su je kotu, wani haƙƙin su ne. In da su kira shi, in yaje sai amsa kiran su, su yi ta ya ɗauki lawyer, su ɗauki lawyer, wannan ruwan su. Amma ni ina da observation. Observation ɗina shine kowane ɓangare akwai kuskure. Na ce shi Kabiru Gombe bayanan da ya yi cikin fushi, kuma akwai kurakurai. Na ce na ɗaya, a ƙa'ida idan mutum ya yi maka abu, in za ka kai shi kotu, to ba za ka zo ka yi magana ba har kuma ka zage shi shi ma. Don na ji lokacin da yake cewa Afakallah ɗin sha-sha-sha, wawa, ɗan tasha, ɗan iska, duk ya faɗa, matsiyaci, a jallabiya zai mutu, duk na ji, aiwo tsaye, duk ya faɗa. Na ce to kaga wanda za ka kai shi kotu, ba za ka zo ka irin wannan maganganu, sai ka bari kotu ta yi aiki a kansa. Kaga yanzu kuka je kotu kun zama two fighters. Kaga bai amfani da iliminsa ba. Na ce kai, ba ma kotu ba, idan mutum ya maka laifi, in da ka bar shi da Allah, to kar ka ce komai. Amma in kai magana ko kai gulmansa, to Allah ba zai saka maka ba, ka kwaci hakkinka da kanka. Na ce balle za ka je kotu ka zo ka irin wannan magana, kuma ka ce za ka je kotu. Hikiman da Kabiru kawai Gombe shi bai ambaci sunan Afakallah ba, amma zagin da ya yi masa kusan ya fi wanda Afakallah ya musu. Amma bisiyak turaful ashiya bisa ai akan magana Afakallah yake, an san kowa yana responding ne da shi yake, ko bai ambaci sunansa ba, responding yake yi. So kaga wannan kuskure ne. Abu na biyu da kuskuren da Kabiru ya yi, Malam Kabiru Gombe ya ce wai wasu 'yan siyasa ne suka ɗauki nauyin Afakallah. Ai inda ya ji kasa huɗubar ɗin Afakallah, inda ya fahimce ta, da bai wannan zargi ba. Ya ambaci Tinubu, ya ɓace shi. Atiku ya ɓace shi. Ƙaura kuma dama ba sa shiri. To wannan a jiha za a ɗauki nauyinsa ko a ƙasa? Wani ya ɗauki nauyinsa? Na ce wannan kawai wauta ne da yarinta irin na Afakallah, amma wallahi ba da ɗauki nauyinsa. Magana kuma da akan Sheikh Suleiman Alaramma, abin da ya ji mutane suna faɗa ne ya ɗauka, shi ma ya ɗora kai. Iyakarta kenan. Abin da ya ji mutane, ai kafin ya yi huɗu ba ya turo mini, shi Afakallah ɗin ya turo mini wani comedy da yara suka yi akan Ahmad Suleiman. Ɗaya yana cewa suna na Atiku, na ba da kaza, ni ma mun addu'a. Daga kuma Tinubu ni ma, sai ya turo mini. Sai yake cewa zai tsokaci a kai. Na ce masa ka ji tsoron Allah. Shi ya fa kalla yana jin kai tsoron Allah. In da ka faɗi magana ka faɗa. Na ce ni ma na ɗan zo na shafi abin kawai na wuce, kai ma ka shafa, in ni shafa ma da kai, amma ka ji tsoron Allah. Shi da kansa yato yake gaya mini.
Nan ma ka ce wani ya ce zai yi magana akan kaza, amma baka faɗi suna ba.
Eh.
Ka ce kuma ka masa nasiha da ya ji tsoron Allah.
To shi ne Afakallah ne, Afakallah ne. Sai na ce ka ji tsoron Allah. Saboda hakan nan kowane ɓangare an samu kuskure a kai. Responding ɗin da Kabiru Gombe ya wuce iyaka. Inda za ku je kotu, bai kamata ka shirya ka je ka bari aka je kotu, kotu sai ta yi aiki a kai. In kun bar ma Allah, to sai ku bar Allah ya aiki a kai. To amma kai ma ka zo ka yi zage-zage, ka yi cin mutunci, kuma kowa ya ji, kuma ka ce za ku je kotu? Ta yaya? Ta yaya? A na uku, kuskuren da shi Kabiru Gombe ya yi shine comment ɗin da ya yi akan Ahmad Suleiman Alaramma. Abin da yake cewa, ya ce Ahmad Suleiman yana da dama a matsayinsa kamar ɗan Najeriya ya shiga siyasa, ya kuma canja fati daga nan zuwa nan. Eh, an yadda haka ne. Da ya tashi ba da misali sai ce ai Atiku ma ya canja fati, da daga nan yana nan, ya koma nan, ya koma nan, ya yi tasa ma ya bari duk. Ya sake ba da misali da Shekarau na Kano, shi ma ya canja fati, daga nan ya koma nan, ya koma nan. Sai ce Ahmad Suleiman shi ma yana da dama ya canja fati. Sai na ce a'a. Na ce ai ba za ka kwatanta Ahmad Suleiman da aka san shi a fage na addini, a fage na da'awa, a fage na karatu, ka daidaita shi da Atiku ba ko da Shekarau. Na ba da misali, na ce in dan ba da misali da kaina ni yanzu, akwai abun da idan na yi shi makaruhi ne a shari'a, amma mutane su ɗauke shi haramun ne. Akwai abun da a haramun ne a shari'a, in na yi shi za a ce kafurci ne.
Saboda ba da mun uzuri ba. Dan me ba da mun uzuri ba? Ni mai karantarwa ne. Na ce Ahmad Suleiman an fi san shi a fage ne na menene? Na karatu. Akwai bukatan ya kame kansa. Abubuwan da ordinary people da su yi ba shi kamata ya yi ba. Ya kamata mu masu karantawa mu sani in muka daga kafa ana kallon ina da mu saka. To mu ma ya kamata mu ma muka daga mu san ina da mu saka.
Ana koyi.
Ana koyi da mu, ana ɗaukar misali. Don haka nan ka kwatanta da shi da Atiku ko ka kwatanta da Shekarau, wannan kuskure ne. Su ba malamai bane, su ba malamai bane. Duk abin da suka yi a siyasance ba mai ganin laifinsu. To amma shi ma wannan abin da za a yi komadin suka yi, me yasa suka yi ne? Saboda malami ne, malami ne. Har na bada misali na ce yanzu sa ƙananan kaya a shari'a mai hukuncinsa? Ja'izi ne, matuƙa al'auranka bata fita ba. Na ce to da suka biyun da suka tafi Ingila suka sa ƙananan kaya, wani magana ne ba a yi ba? Ba ta nuka nuno su ba, ana ce musu cowboy, ko ba ka kai ba? Me yasa aka yi haka? Saboda matsayin da suke da shi a fagen addini, fagen da'awa. Saboda haka ya kamata malamai su san wani irin shiga suke yi, su san kuma me suke faɗa, su san wani ma'amala za su yi da mutane. Kar su ɗauki kansu a matsayin ordinary people, ba haka ba ne. Haka wannan misalta Ahmad Suleiman da ya da su Atiku, su Shekarau, ba haka ba ne, kuskure ne. Matsayinsa ba haka yake ba. Matsayin Ahmad Suleiman ya wuce wannan, ko bai wuce ba? Ya wuce, ya wuce, ya wuce. So nan ina isar musu da saƙo su sani akwai waɗanda a cikin izalan suke sun goyi bayan abin da Afakallah ya yi. Kai, a cikin izalan fa, ba fa izalan Jos ba, a tasu ta Kaduna malaman suke. Izalan Jos kankan ma ai shugabanta ma ya fito shi da kansa. Ga bidiyon, ga audio, ga bidiyon a wurina inda yake cewa Balalau, Kabiru Gombe, ku daina damfaran mutane, ko ku tuba ko saka muku guji. Su kan dama waɗanda an san da su soke ku ai. To ga abin da suke faɗa, suke ce ku daina damfarar mutane, kuna cutar su, kuna bi office office. Shugabanta na ƙololuwa ne fa na zai ke faɗan wannan. To wannan da suka ce suna goyon bayan abin da Afakallah suke ƙarfafa masa gwiwa na nasu ne na ɓangaren na.